Saboda ni na yi alkawarin ko ana muzuru ana shawo sai na ɓare gaskiya in dai na santa. Nan wannan bawan Allah in banda ya rena mana hankali ya zo har cikin state ɗin mu yana zaune a garin mu, kuma goya bayan sa, wallahi ku ji ni da kyau, ba ku da hankali, ba ku san inda yake muku ciwo ba. Bari in gaya muku, mutum ya zo har garin ku, ku duba ku gani. Dama kuma a baya na yi magana na ce duk rashin kunyan marasa kunya wallahi kar ya sake waƙa ya zagi zaɓi na, saboda shine zaɓin mu na Kanawa. Kawai mun san lokaci ne komai, in Allah ya da ko ba ma raye lokacin sa zai zo. Sai da na faɗi wannan ba a ji ba, gani ake yi kamar da wasa nake, to ba wasa nake ba, gaskiya nake faɗi a cikin zuciyata. In ban da ba shi da kunya, malaman garinmu da suke a cikin garin nan ya zo ya zage su, duk wanda yake a cikin garin nan ya zo ya zage su. Kaga ya zagi Kwankwaso, ya zagi Ganduje, ya zagi nan mutumin nan ya zo, ku duba ku ga yadda ya ringa aka dinga sai Baba Buhari, sai Baba Buhari, sai waye waye a ƙasa, sai da muka zaɓi Buhari. Amma yanzu da ke butuli ne shi ɗan gwaggon tsiya, wai yanzu da shi ake haɗa baki a zagi Buharin. To kuma wannan mutumin har shi ne zai zo ya ce muku kaza kaza, ku dinga bin sa kaman karnukoki, ya ɗauke ku awakai, ya ɗauke ku karnukan bautarsa, ya mai da ku tunkiyoyi, ya zo har cikin garinku, har cikin garinku, amma ya mai da ku slippers, inda ya ga dama nan zai rinka taka ku yana murze ku, saboda kawai ana ba wasunku naira 100,000 ko 200,000 ko 10,000 ko waya ko wani abu. Ko kuma idan kana da matsala za a kirawo a baka ₦10,000 ko ₦50,000. Wannan shine irin kishin ku, tsabar tumakai ne ku, ba ku san inda yake muku ciwo ba, har za a zo ana magana a kansa. Kai kuma ɗan daudu mai yawo da famfas, don uwarka, don maciyin uwarka, kana yawo da famfas, ƙazamin ɗaudan banza, wulaƙantacce, asararre, wanda al'arshin Ubangiji tsawa yake idan kuna aikata wannan abin, har kai zaka zo ka sa baki a cikin magana da ake yin ta ta serious, magana da baka san farkon ta ba, baka san ƙarshen ta ba, kawai ka zo ka dokala baki saboda an baka 50,000. To wannan 50,000 din idan baka ba a hankali ba ka ce zaka ci gaba da shiga cikin wannan kes din, kana zaune za a yi ba kai wallahi. Oya ka ci gaba har garin naku da kake zama, ka ci gaba da irin wannan shishigin a cikin al'amarin da bai shafe ka ba. Za ka zo kana magana, magana ake ta cikin gida, an zagan mana manyan 'yan siyasa, an zagan mana manyan malamai, saboda mutum burinsa ya cika a cikin waƙarsa. To lokaci yayi da dole a tashi a yaƙe shi. Abin da ya mana a cikin garin nan za mu manta ne? Zagan mana manya da ya yi a cikin garin nan za mu manta ne? A zo har garinmu a yi komai da komai, kuma a zo a tozarta mu, a ci mana zarafi. Wallahi tallahi ni Murja a tsaye nake namiji.
Kasancewar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yaron mataimakin gwamnan Kano Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ne, ya sanya ya gwangwaje uban gidan mai gidansa gwamna Malam Ibrahim Shekarau da waƙoƙi waɗanda suka yi tashi a wancan lokaci.
Eh, saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah. Rabbana ya riƙa Sardaunan Kano, muna taya murna gaskiya.
To baya ga waƙar Saraki sai Allah, Rararan ya gwangwaje Malam Ibrahim Shekarau da waƙar In Kaji Tambura.
Eh, in ka ji tambaya. To Sardaunan mu Shekarau zan yi mawaƙi na.
Sai dai daga baya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bar tafiyar Malam Ibrahim Shekarau, har kuma ya bi shi da waƙoƙin martani, ya kira shi da sunaye kala-kala kamar su Duna, Malam ya ci kuɗin makamai, da ma cewa sun gane arna na ɓoye sun gane na fili. Bayan yin taɓare a Kano inda injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo gwamna a karo na biyu, mawaƙi Rarara ya buɗe fagensa da waƙar miƙa wuya mai taken dawa-dawa taɓare ne. An ci gaba da damawa da Rararan a tafiyar Kwankwasiya kafin rikicin Kwankwaso da Ganduje ya kamari. Rarara ya riƙa sakin martani kala-kala ga tsohon gwamna Kwankwaso. A wani karan ya kira shi da tsula, wani sa'ilin kuma sai ya ce zai feɗa biri. Yayin da yake yaban gwamna Ganduje, Rarara ya yi waƙar martani kan waƙar Abba Gida Gida ta Tijjani Gandu.
Abba ne, duk 'ya'yanka ne, ka babansu ne gwamna.
Waƙar Uban Abba ita ce Rararan ya fitar, ya kuma ci gaba da waƙoƙin koɗa gwamna Ganduje kafin zuwan wannan lokaci da aka shata layi.
Yanzu haka dai tuna ka shiga musayar kalamai tsakanin hadiman gwamnan da mawaƙi Rarara. Shin ko menene ra'ayinku kan wannan batu? Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Freedom Radio Nigeria a dandalin YouTube domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Mai girma babban mai masaukin baki, gwamnan jihar Kano, masu girma gwamnoni da suka zo daga jihohi daban-daban na jamhuriyar Najeriya, sauran 'yan uwa gabata na nan Kano suka zo wannan gani da Allah ya kawo da 'yan kasuwar Kano shugabanninsu. Abin da ya kawo mu nan, wannan gini, wannan gida an gina.
Eh, kamar wata baiwa Allah Hajiya a Katsina take. Wata rana za mu wuce Nijar, sai muka biya ta gidanta da ni da mai gidana Sarki Alinu. Muna biya gidanta, da ta gani tana gani na mun shigo falon ta take cewa "Gadanga", sai ce "Na'am Hajjaju", sai ta ce "Wannan tsinannen yaron ka fita min shi daga gidan nan, me ya kawo wannan tsinannen gidana?" Sai ce "Hajiya, me ya miki, a ina kika taɓa sanin shi?" Sai ta ce "Ba shi ne a cikin fim ɗin nan da na ga ya sa an riƙe ka an sassare ma hannu da adda." Kuma shi ne ake ce mun West, kaga ya zama Auwal Isa West kenan. Eh, gaskiya na ɗan jima a masana'antar nan, amma ba zan iya tunawa ba gaskiya saboda abubuwan da suke kaina da yawa. Dalili shine, amma yanzu gaskiya zan iya kaiwa irin shekara 22 insha Allah a cikin masana'antar Kannywood. Fim ɗina na farko zan iya tuna dai, zan iya tuna na uku. Zan iya tuna na uku zuwa na huɗu. Fim ɗina na uku dai ina ga shine Zubaida, wani fim na FKD Production. Gaskiya amin afuwa, wallahi ba zan iya tunawa ba. Kasa akwai fina-finai da yawa da na yi, amma a yanzu dai, yanzu da muka koma fim mai dogon zango series kenan, ina son Alaƙa. Na fi son Alaƙa saboda role ɗin da nake a Alaƙa ya fi na duk sauran fina-finan da nake yi. Eh, gaskiya na taɓa haɗuwa da ƙalubale. Ƙalubalen da na haɗu da shi ba na ɓacin rai ba ne, farin ciki ne, amma kuma kaga ƙalubale ne. Eh, kamar wata baiwa Allah Hajiya a Katsina take. Wata rana za mu wuce Nijar, sai muka biya ta gidanta da ni da mai gidana Sarki Alinu. Muna biya gidanta, da ta gani tana gani na mun shigo falon ta take cewa "Gadanga", sai ce "Na'am Hajjaju", sai ta ce "Wannan tsinannen yaron ka fita min shi daga gidan nan, me ya kawo wannan tsinannen gidana?" Sai ce "Hajiya, me ya miki, a ina kika taɓa sanin shi?" Sai ta ce "Ba shi ne a cikin fim ɗin nan da na ga ya sa an riƙe ka an sassare ma hannu da adda kuma ya lashe jinin naka ba? Yau shi ne zaka jero da shi?" Sai ya ce "To ba gano gashi ba yanzu." Ya ce "Ai duk yara na ban da cikakken mai ƙauna ta, ɗan amana ta, masoyina kamar wannan Auwal Isa West. Sai yallaɓe ya gaya mata wannan. Gaskiya ni shine ƙalubalen kawai da na taɓa fuskanta a harkar tsakanina da jama'a, sai dai hamdala. Ba za su masalci ba.
Alhamdulillah, suna da yawa. Kaga baya ni ɗan taxi ne, da harkar taxi na zo harkar Kannywood. Kaga dalilin fim, bayan sana'ar fim da nake yanzu nake harkar shinkafa, nake harkar zuwa siyo motoci in a ƙiyasce za su kai kaman guda biyar. Abin alfahari na kaman MTN Award da aka yi kwanan nan a Katsina. Kaga nan ma na karɓi Best Supporting Actor biliyan na shekarar nan. Na ka karɓa award ɗin da yawa, suna da dama gaskiya. To, na da shekaru 10 a cikin masana'antar Kannywood, insha Allahu in Allah ya kai mu da ran lokacin, ina tunanin inda nake ganin kaina na koma gefe ina kallon ƙannena da sauran 'yan uwa suna yi, kuma ina matsayin producer insha Allahu. A lokacin zan dinga fidda kuɗina ina producing film, saboda ba don komai ba zan taɓa manta da film. Film ya mun riga ya mun wando, alhamdulillah. Kuma ina alfahari da masana'antar Kannywood. Eh, negative role ko? Eh, ba komai yasa ba wannan, tun kafin shigo masana'antar Kannywood. Dama can ina da sha'awar harkar ko fim ne nake kallo, na fi kallon fim ɗin da ya zamto wanda basawa suke mugunta sosai haka da na yaƙi. Sai kuma ƙara ƙaunar irin acting ɗin da Tijjani Asase yake Kana Baro. Tun lokacin, tun kafin shigo, ina kallon acting ɗin fim ɗinsa, ina jin daɗin acting ɗinsa. Sai nake buri, nake cewa Allah ya kai ni nima masana'antar nan, insha Allahu irin acting ɗin wannan zan dinga yi. Gaskiya masha Allahu kowa ina jin daɗin aiki da shi, amma kuma sosai kaman abokanaina ko in ce ƙannena.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.